Ja ya faɗo, ja ya ɗauke, no foundation is permanent. Wire against indiscipline. Ya ke
mu kai garaje
jama'a,
ya ke mu kai garaje ba kowa ya lura da zamani, ya ke mu kai garaje ba.
Wani cin hanci zuru mu gudu ko a yi sarande an kashe wannan, in ji
gwamnatin mu ta tarayya.
Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Sanin Doka da ya saba zuwa a kowane mako a tashoshin rediyo Kano AM da FM, tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Ismogal ƙetarewa da abinci ko shigowa da ƙwayoyi, an kashe wannan,
in ji gwamnatin mu ta tarayya.
Shirin na Sanin Doka dai shiri ne da ya saba tattaunawa da masu ruwa da tsaki a batutuwan da suka shafa al'umma, walau na jin daɗi ko akasin haka, inda a wannan makon shirin ya karɓi bakuncin shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen Ungogo, Barista Ahmad Abubakar Gwadabe, wanda zai yi mana ƙarin haske dangane da wasu haƙoƙi da tanade-tanaden kundin tsarin mulkin ƙasar nan da aka gyara a shekara ta 1999 ya zo da su.
To, assalamu alaikum, sunana Ahmad Abubakar Gwadabe, shugaban ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya reshen Ungogo.
To barista, a wannan makon za mu kalli wasu haƙoƙi da kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi ga dukkanin ɗan Najeriya, watakila da ma wanda ya shigo cin arziki. Me za a fara da shi?
To, su wayannan haƙoƙi kamar na duk duniya ne, Universal Declaration on Human Rights da kuma African Charter, ita ma ta tabbatar da wayannan haƙoƙi. Sannan uwa uba mu a nan Najeriya, kundin tsarin mulkin Najeriya wanda aka yi magyara na 1999, shi ma ya yi tanadi akan wayannan haƙoƙi. To, su wayannan haƙoƙin ana kiransu fundamental human rights, wato haƙoƙi ne wanda wajibi ne duk wani ɗan adam a bashi ya ci moriyarsu. Haƙoƙi ne wanda Allah Ubangiji ma ya halicci ɗan adam da su. Wayannan su ne a taƙaice shimfiɗa akan haƙoƙin. So akwai haƙoƙi daban-daban, kamar haƙƙin ka rayu, haƙƙin walwala, haƙƙin 'yancin sirrin ɗan adam, bai kamata a riƙa masa shishigi a abin nan ɗinsa ba, a haƙƙinsa. Sannan haƙƙi na saurare, kamar in an je kotu, duka irin wayannan da sauransu haƙoƙi ne da Allah Ubangiji ya halicci mutum da su, kuma kundin tsarin mulkin Najeriya shi ma ya tabbatarwa duk wani ɗan Najeriya da shi.
To kusan barista, farawa da shi haƙƙin na rayuwa, tunda kusan sai an rayu za a ci gaba da wasu abubuwa, ko sai da rayuwa ne za a ce an nemi wani haƙƙi kuma na walwala. Shin wani tanadi kundin tsarin mulkin ƙasa ya yi wa ɗan Najeriya dangane da haƙƙin ya rayu?
To, kaga an ce haƙƙi na rayuwa, ma'ana ba gaira ba dalili wani ba zai ɗau makami daɓa ma ba, ko kuma ba za a riƙa faɗa tsakanin juna da juna ba, ana kasa kashe, hukuma ta zuba ido ba ta ɗauki haƙƙi ba, ko kuma wani ya je ya ɗau rayuwar mutum, kaga ba za a zuba ido a ƙyale shi ba. So haƙƙi na rayuwa shine a barka ka rayu ya adadin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta ma za ka rayu, ba tare da cizguna ba, ba tare da muzantawa ba. A inda kaɗai ake da mutum za a ce ba shi da 'yancin ya rayu shine kamar yadda kundin ya tanadi, kamar manya-manyan laifuffuka. Kaga in mutum ya je kisan kai, to ai in aka yi masa shari'a aka tabbatar da laifinsa, za a yi masa hukuncin kisa ko hukuncin ɗaurin rai da rai. Kaga nan rayuwarsa Ba za a ce a nan lokacin yana da 'yanci sai ya rayu ba, tun da shi ma ya taɓa ran wani. Don haka doka ko kundin tsarin mulki ya yi tanadi cewa shi ma a yi masa hukuncin da ya dace da shi na kisan da ya in an tabbatar. So wannan shi ne haƙƙin rayuwa.
A wasu lokutan akan ji jami'an tsaro irin na 'yan sanda ana cewa kundin tsarin mulkin ƙasa ya ɗora musu tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma. Kuma wasu lokutan akan ga yadda gwamnati take kai kawo wajen ganin cewa an hukunta waɗanda suke tada zaune tsaye ko tada ƙayar baya. Duk da dai akan samu yawaitar kashe-kashe a wasu yankuna, musamman Zamfara, Sokoto da a iya cewa wani ɓangare na Yobe ko Maiduguri. To a wannan gaba, barista, idan har irin wannan tana kasancewa, yana nuna kamar gwamnati bata sauke nauyinta na tsaron rayuka ba kenan?
To, ka san wala Allah gaskiya ko da dai a ce abin da yawa, amma dai gwamnati tana da gagarumin aiki da za ta yi wajen kiyaye rayukan 'ya'yanta. Kuma duk gwamnatin da ta gaza a wannan, to kaga gaskiya Allah hakika ba ta sauke wannan haƙƙin ba. Dole a ba wa mutane cikakken tsaro don rayuwarsu ta gudana. Duk abin da gwamnati za ta kashe da za ta yi shi wajen tabbatar da ta kare haƙƙin amin rayuwar 'ya'yanta, to gaskiya ya kamata ta yi. In aka gaza, to kaga an tauyewa 'yan Najeriya haƙƙin wannan ɓangare kenan, wanda gaskiya kamar yadda muke gani yanzu babba ƙaramin ƙalubale ba ne da nauyi akan gwamnati, musamman ma gwamnatin tarayya, wajen ta kare haƙƙin 'ya'yanta. Alhamdulillahi, a nan Kano gaskiya muna cikin aminci da zaman lafiya. Za ka ga ba a fiya samun irin wayannan abubuwan ba. Kuma jami'an tsaro za ka ga gaskiya suna iya ƙoƙarinsu. In dai an sami wanda ya taɓa ran wani ko kuma ya ƙoƙarin taɓa rayuwar wani, to za ka ga gaskiya ba a saurara masa ko kuma ba a zuba ido a kalle shi. Alhamdulillah, mu dai a nan Kano, kuma muna kira ga sauran ɓangarori na jihohi su ma su yi koyi.
Cikin haƙoƙin da ka lissafa har da na abin da ake cewa personal liberty da kuma haƙƙi na saurare, musamman an je gaban shari'a, a ce an ba wa mutum dama ya kare kansa ko an ji daga nasa ɓangaren, ko da akwai wani uzuri gabanin a ce an same shi da laifi ko kuma kotu ta sallame shi. To wancan personal liberty da kuma fair hearing da ka faɗa, me hakan yake nufi?
Personal liberty yana nufin kamar 'yancin walwala kenan. Ka tashi daga nan ka tafi wani gari ko wata ƙaramar hukuma ko wata unguwa ba tare da an kulle ka ba ko an hana ka motsi ko an garkame ka a wani guri an ce kada ka tafi. To duk wani ɗan Najeriya yana da wannan haƙƙin, sai dai Allahumma illa in ya yi laifi an tabbatar da laifinsa. To kaga wannan aka sa shi a kurkuku ko aka tsare shi ko ana zarginsa da wani laifi ko kuma an riga an yi shari'a an tabbatar da wannan laifin, to kaga a nan kuma za ka ga wannan haƙƙin ba za ka ce yana da wannan personal liberty ba, domin doka ce take yin aiki a kansa. To amma in ba wannan ba, babu wani dalili da ko jami'in tsaro zai kama mutum ya garkame shi ko ya riƙe shi. Shi yasa sau da yawa ake hattana manyan jami'an tsaro da kuma hukumomi ko kuma mu irin abin da ya shafa masu bibiya haƙƙin ɗan adam, za ka ga muna kira ga jami'an tsaro, musamman irin wa'annan kyasa-kyasan sun zo kamar wanda suka shafi mu'amala ce, to kada a riƙa tsare mutane ba gaira ba dalili saboda an tauye wa mutum haƙƙin walwala ɗinsa, har sai dai in kotu ce ta ba da izini ta ce a Tsare shi, ko kuma an tabbatar da laifin a tsare shi, to kaga a nan ba shi da 'yanci na walwala.
To batun fair hearing.
Yawa, to fair hearing shine duk lokacin da wani ya zo ya korafi a kanka ko kuma ake zargin ka da wani laifi, to ya kamata a baka damar sauraro. Shine fair hearing, damar sauraro, a saurari ɓangaren ka a ji kai kuma me za ka faɗa. Idan an tabbatar kana da kariya, to ya kamata a baka kariya. Kamar yadda ma shari'u da yawa suka nuna cewa ko da ana zargin ka da wani laifi ko kuma an nema shari'a, to lallai lallai kotu ta duba ta gani wane irin kariya za ta baka akan nan. Mafi yawan wa'insu kyasa-kyasan ko shari'un laifuka, manyan kotuna ma suna ruguza su saboda an tauye wa mutum damar sauraro. Matukar an ba wancan ɓangaren dama aka hana ɗaya ɓangaren, to za ka ga ana rushe irin wa'annan shari'un, a ce a koma a bashi damar sauraro. Damar sauraro tana da matuƙar girma da mahimmanci a wajen shari'a. Dole ka ji kowanne ɓangaren kafin ka iya kai hukunci. Wannan shine damar sauraro.
Mai saurare, kada dai ka shafa, shirin na Sanin Doka kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano AM da FM. Inda a wannan makon Barista Ahmad Abubakar Gwadabe ke yi mana ƙarin haske kan tanadin kundin tsarin mulkin ƙasar nan dangane da haƙƙoƙin ɗan adam, musamman sashin nan na 33 zuwa sashi na 46 a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da YouTube Radio Kano.
Almajirai kama 50, mallami guda ya kwashe su ya faɗa wani babban zunubi, suna yawo suna yin bara, ana wanke kayan karuwai. Yin haka
Ga bai zama daidai. Yin haka ga bai zama daidai ba.
To madalla. To barista, mu kalli batun freedom of expression da yawanci masu sauraron kafafen yada labarai sukan ji 'yan jarida na cewa akwai dama da sashi na 39 ya bayar wajen mutum ya faɗi ra'ayinsa. Duk da kuma a gefe guda ana zargin masu faɗar ra'ayin nasu suna wuce gona da iri. To me hakan yake nufi shi wannan sashi, me ma ya kunsa, kuma me manufar wannan sashi?
To kaga abin nan, ‘yancin faɗin albarkacin baki kamar yadda kundin tsarin mulkin ya tanada shine in kaga ana yin wani abu ba daidai ba, ko kuma kana da wani ra'ayi naka, wala Allah na siyasa ne ko na zamantakewa ne, to kana da wannan 'yancin ka fito ka faɗa, ko kuma an yi wani kuskure ka fito ka faɗa. Ma dama ba ka yi cin zarafi ba ko ka yi cin mutunci ko ka wuce ƙa'ida, ka wuce iya huruminka, to bayan da za a yi a ce an hana ka damar faɗan albarkacin bakinka. Abin da yake wa mutane ƙaiƙayi, suna da dama su faɗi albarkacin bakinsu, amma fa ba zagi, ba cin zarafi, ba cin mutunci. Kuma idan an yi wani abu kuma ya tabbata da gasken abin ya faru, aka fito aka haska wa gwamnati ko aka haska wa al'umma, to a nan kaga bai kamata a ce an zargi mutum da laifi ba ko kuma an hana shi furta albarkacin bakinsa ba. Wannan shine damar saura amin 'yancin faɗin albarkacin baki wanda dukkanin wani ɗan Najeriya yana da wannan 'yancin, in dai bai wuce ka'ida ba kamar yadda na faɗa, ba cin mutunci, ba cin zarafi, ko kuma abu ne aka yi shi gaba ɗaya wanda zai shafi al'umma ko zai kawo wa al'umma ci gaba. So in ka fito kai ƙorafi ko kuma ka faɗi albarkacin bakinka, bai kamata a tauye ma wannan 'yancin faɗin albarkacin baki ba.
To kasancewar Najeriya ƙasa ce da muke da Addinai guda biyu, da Musulunci da kuma Kiristanci, da yawanci aka fi samunsa a wasu ɓangarori na ƙasar nan. To barista, kamar sashi na 38 na wannan kundi ya yi tanadi cewa kamar kowane ɗan Najeriya yana da 'yancin ya yi addinin da yake ganin watakila ya dace da shi. To wannan sashi, wani ƙarin haske za a yi dangane da shi domin dai a ci gaba da zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya?
To kamar yadda kundin tsarin mulkin, kamar yadda ka faɗa, ya tanada, ba ma wai wa'annan addinai guda biyu ba, Musulunci da Kiristiyaniti ko Kiristanci. In ma kana so ka zauna baka da addini, baka da wani ɓangaranci, baka bauta wa komai, to kundin tsarin mulki ya baka dama cewa kana da 'yancin yin addininka. Sannan kuma ko a ɓangaren Musulunci, kamar mu da muke musulmai ne, ko addinin Musulunci ma ai ya tanada cewa matuƙar in dai baka shiga Musuluncin ba, to fa ba za a tursasa ka ba a ce sai ka dawo Musulunci. Ni ba wani malamin da yake tursasa mutane, ko kuma ba ban ji wani malamin da ya tursasa mutum ba ya ce dole sai ya shiga addinin Musulunci. So haka ko wane ɓangare, ko wane addini ma ba tursasawa, za ka yi addininka kamar yadda addinin ya tanada ma kuma kamar yadda kundin tsarin mulki ya tanada. Wannan shi.
To mu kalli batu na sashe na 41 da ya bawa kowane ɗan Najeriya damar ya zagaya ko watakila ya gudanar da irin zagaye irin wanda ake cewa na zanga-zanga, ko watakila bayyana wa gwamnati ra'ayi ta hanyar zagayawa a nuna ko an shiga damuwa ko wani abu. Watakila wasu daga cikin matasa da wannan sashe suka raɓe a zagayen da ya gabata wanda ya rikide zuwa tarzoma, musamman mu kalli abin da ya faru a nan jihar Kano. Sun wani jan hankali za a yi ga matasa idan har irin wannan yanayi ya kama? Akwai tanadi a kundin tsarin mulkin ƙasa, musamman sashi na 41, na ganin cewa ba tsallake ka'ida ba?
To kamar yadda ka faɗa ɗin, mutum yana da damar ya zagaya kuma ya bayyana damuwarsa ko kuma ra'ayinsa ko jan hankalinsa ko kuma a gyara wani abu, amma in bai wuce ka'ida ba, bai zo da barna ba. Jan hankalinmu ga matasa a nan shine su guji masu ingiza su ko kuma masu tallafa musu su je su riƙa ɓarnatar da walau dukiyar gwamnati, walau dukiyar al'umma ko kuma 'yan kasuwa ko dukiyar wane ne ma, su guji wannan. Idan irin wannan ta taso, su nemi jami'an tsaro su sanar da su za mu bayyana ƙin jininmu na wani abu, a ba su dama su je su yi cikin lumana kuma su tarwatse su isar da saƙonsu, babu barna, ba cin zarafi, babu kuma salwantar da ran wani ɗan adam. Wannan shine kira da muke ga matasa, su guji fakewa da irin waɗannan abubuwan suna shiga ɓarnatar da rayuka da kuma dukiyoyi. Wannan ba daidai ba ne. Doka ko kundin tsarin mulki bai ba da dama cewa don za ka bayyana ƙin jininka akan wani abu kuma ka bige da barna.
To kasancewar a wasu lokuta akan ga yadda matasa sukan kafa wasu ƙungiyoyi da watakila kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su dama, musamman a sashi na 40. To a wasu lokutan matasan da kan kafa wasu ƙungiyoyin da kuma wasu manufofi. Sun wannan kundi ya yi tanadi ne na cewa in za a yi ƙungiya akwai wasu ƙa'idoji?
Eh, kaga akwai ƙungiya mai rijista, akwai ƙungiya mara rijista. Bambancin su kawai wannan hukuma ta san da su, wannan kuma hukuma ba ta san da su ba. Ko kuma ƙungiya mai rijista za ta iya bin wani haƙƙi ko kuma misali ta ƙara da sunanta, amma wacce ba ta da rijista kaga duk ba ta da wa'annan damammaki. To ba wai lallai sai ƙungiya tana da rijista ba za ka iya mu'amala da su. Ma dama ba ta zama ƙungiyar asiri ba ko ƙungiyar ɓarna ko ƙungiyar salwantar da rayuka ko dukiya. Duk wani local assembly ko duk wani local association na hakika na gaske, doka ta ba da dama ka ta'allaka kanka da su ko kuma ka tattaru tare da su domin ku nemi wani alfanu ko kuma cimma wani burinku na wannan ƙungiya ko jama'a. Ai za ka ga ko a cikin unguwanninmu muna da community abubuwa, abubuwan da al'umma ko kuma 'yan unguwa kaza ko 'yan gari kaza za su haɗu su yi, kuma ko da yaushe an fi jin muryar ko kuma an fi sauraron abin da mutane suka fito suka yi su a ƙungiyance, ya fi tasiri akan wanda mutum zai yi shi kaɗai. Shi yasa za ka ji ƙungiyar manoma, ƙungiyar makiyaya, ƙungiyar lauyoyi, dukkaninsu. So wannan shine abin da doka ta yi tanadi akan ƙungiyoyi.
To a taƙaice barista, wanne saƙo wannan chapter ko kuma wannan kundi yake isarwa a taƙaice dangane da abin da ya shafi 'yancin ɗan adam?
To a taƙaice wannan kundi yana nuna cewa a bar mutane su amfana da wannan, me zan ce, da wannan damammaki ko kuma haƙoƙi, domin shi ne zaman lafiyan al'umma gabaki ɗaya. In dai ba za a take wa'annan haƙoƙi ba, walau daga gwamnati ko kuma ɗaiɗaikun jama'a, to za a zauna lafiya gaskiya. Amma in dai za a riƙa take ɗaya daga cikin wa'annan haƙoƙi, to za ka ga ana samun rashin zaman lafiya da kuma karya doka. Wannan shi ne yake nunawa a taƙaice cewa a bar mutane su amfanu da wa'annan haƙoƙi domin a samu zaman lafiya mai ɗorewa da ci gaban ma al'umma gabaki ɗaya.
Wani saƙo ake da shi kamar ko da yaushe?
To kamar ko da yaushe muna da kira ga gwamnati da kuma jami'an tsaro da kuma al'umma gabaki ɗaya, mu zama masu bin doka da oda, mu zama masu zaman lafiya. Sannan kuma mu kanmu ƙungiyarmu ta lauyoyi ta ƙasa reshen Ungogo, muna da kwamiti na musamman wanda yake kula da wannan ɓangaren haƙƙin ɗan adam. Duk wanda aka take masa ɗaya daga ciki kuma izo i kawo kukansa gurinmu, muka duba kuma muka gani ya cancanta a ba shi gudunmawa, to muna ba shi gudunmawa ba tare da ya biya ko sisin kwabo ba. Ana tsaya masa don mun yi a baya kuma har yanzu ma muna ci gaba da yi. Na haka duk wanda yake da wani ba shi da ƙarfin da zai iya ɗaukan lauya in aka take masa wani haƙƙinsa, to zai iya zuwa wajen ƙungiyarmu domin ya kawo kukansa mu ga abin da za mu iya yi a kai.
Mai saurare, dududu kuma a nan shirin na Sanin Doka na wannan makon zai dasa aya. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano da jagoran shirin Comrade Abbas Ibrahim, sai bakon da muka tattauna da shi, shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen Ungogo, Barista Ahmad Abubakar Gwadabe. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai wani makon da yaddan mai duka.
Ija ya fado, ja ya ɗauke, no foundation is permanent, wire against and discipline.
Ya ke mu kai daraje
jama'a,
ya ke mu kai daraje ba, kowa ya lura da zamani, ya ke mu kai daraje ba.
Wane cin hanci zuru mu gudu ko a yi sarande an kashe wannan in ji
gwamnatin mu ta tarayya.